أليم بما كانوا يكذبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم الاثنين 22 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya zo daidai da 1 ga watan 4 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta shekara ta 2024. Muna wa Allah godiya, muna ƙara jaddada godiya gare shi, wanda cikin ikonsa da yardansa da ƙaddarawansa da hukuntawansa da yarjewansa ya sake ba mu daman haɗuwa a wannan guri mai albarka da muka saba haɗuwa, wato shine masallacin Juma'a na Dutsen Tanshi, Bauchi, a jihar Bauchi. A wannan mimbari da ke ƙoƙarin tabbatar da da'awar tauhidi da kuma da'awa ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato mimbarin babban malami a Dr. Idris Abdul Aziz hafizahullah. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara tabbatar da dugadugansa akan gaskiya da kira zuwa ga gaskiya. Allah kuma ya sa ya rayu a haka kuma ya mutu a haka, Allah kuma ya tashe shi a cikin masu da'awa zuwa ga tauhidi da sunna gobe kiyama. Ba shi kaɗai ba, har da dukkan sauran malamai masu kira kan tauhidi da sunna Waɗanda muka san su da ma waɗanda ba mu san su ba a ko'ina suke a duniya, su ma muna musu irin wannan addu'a. Sa'annan muna addu'ar wa kawunanmu, mu ma Allah ya sa mu tabbata kan tauhidi da sunna, mu tsaya kan dugaduganmu har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Mu ma Allah ya sa mu mutu a kayi, mu kwanta a kabari akan wannan tafiya, kuma Allah ya tashe mu akan wannan tafiya gobe kiyama ta tauhidi, ta wato ɗabbaka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan kun san kullum kafin mu fara karatu mukan gabatar da ƙoƙon bara na addu'a gurin 'yan uwa musulmi da muke tare da su a nan cikin masallaci, da ma waɗanda suke wajen masallaci, da ma waɗanda da suke tare da mu a social media. Muna neman su taya malam da addu'a kan jarrabawar da ya tsinci kansa ciki. Allah ya ba shi ikon cin wannan jarrabawa. Allah kuma ya yassare masa yin nasara cikin wannan jarrabawa. Allah ya sa jarrabawa ta zama babban alkhairi gare shi, ta zama babban alkhairi wa addinin musulunci da musulmai na duniya baki ɗaya. Allah kuma ya kare shi daga sharrin masu sharri da kaidin masu kaidi da makirci masu makirci a ko'ina suke. Mu ma Allah ya kare mu, Allah kuma ya isar mana sharrin masu sharri da kaidin masu kaidi da makircin masu makirci da ƙulle-ƙullen masu ƙulle-ƙulle a ko'ina suke a duniya. Allah kuma ya ba mu nasarori masu yawa, ya sa duk albarkan da ake samu da alkhairi a cikin wannan wata mai albarka akwai rabonmu a ciki. Allah kuma ya tsare mu daga aikin asha. To a daidai wannan lokaci na tafsiri yamma da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala za mu ci gaba. Muna masu roƙon Ubangiji ya mana jagoranci. Sai dai kun san tafsiri yamma fa duk dogarawa kawai ake yi. Da masu karatun da masu sauraron duka abin da ya kawai ana ɗan duddogarawa ne a hankali a hankali. Na'am, saboda haka sai a taba juna uzuri ko? In an ga mutum ya kwanta kada ce ya tashi ko? Da ya kwanta da wanda yake shingida a ba su uzuri ko? Yawwa. To Allah ta'ala ya ba mu nasara gaba ɗaya. Insha Allahu za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. Jiya mun ƙarƙare bayani akan aya ta 3 a cikin surar da muke ciki. Dama muna nan ne a cikin Suratul Furqan. Mun karanta aya ta farko, mun karanta aya ta biyu, shekaran jiya muka karanta aya ta 3. Sakamakon bayanan da suke da alaƙa da ayar ba mu kammala su ba, jiya muka sake maimaita ayar, muka kammala bayanai da suke da alaƙa da ayar gwargwadon fahimta. Jiya mun ƙarƙare waɗannan bayanan da izinin Allah. Yau kai tsaye insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu tafi kan aya ta 4, da fata Allah ta'ala ya ba mu nasara. Arama bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa qala alladhina kafaru in hadha illa ifkun iftarahu wa a'anahu alayhi qaumun akharun faqad ja'u zulman wa zura. Ita ce aya ta 4 a cikin Suratul Furqan. Allah mai girma da ɗaukaka ya ambata a cikin wannan aya mai daraja Cewa lalle waɗanda suka kafirta kuma suka ƙaryata Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, suka ce wannan Alƙur'ani ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi daga gurin Allah, wanda Allah ya masa wahayinsa, suka ce ƙarya ne. Suka ce wai ƙaryan ma ƙarya mafi muni. Domin al-ifk, idan ka ji aka ce maka al-ifk, shine ƙirƙiran ƙarya wanda ƙirƙiran yayi muni. Kamar yadda arama zai iya tuno mana ayar da ke cikin Suratul Nur, innal ladhina ja'u
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
Shugaban munafukan duniya kenan, Abdullahi bin Ubay bin Salul. Allah ya ce innal ladhina ja'u bil ifki, lalle ne waɗanda suka zo da wannan ƙarya ƙirƙirarriya, mummunar ƙarya, baƙar ƙarya, suka dangana wa Aisha, diyar manzon Allah, a diyar Abubakar radiyallahu an, matar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan su ɓata gidan Annabi, don kuma su ɓata gidan khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam na farko, sahibuhu fil ghar, Abubakar radiyallahu an. Sun ƙirƙiro wannan ƙaryan, suka ƙago mafi munin ƙarya, suka jefi ‘yar Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da shi, kuma suka yi ƙoƙari su ɓata gidansa, su kuma ɓata gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ai ƙiran ƙarya suka yi. Dan Aisha bata yi zina ba, ba mazinaciya bace, ba ƴar mazinaci ba ne, ba matar mazinaci bace, ita ba mazinaciya bace, ita tsarkakakkiya ce, matan tsarkakakke, mai tsarki matan mai tsarki. Ba da za a yi mai tsarki ya auri wadda take ba mai tsarki ba, kuma ba da za a yi mai tsarki ta auri wadda ba mai tsarki ba. Saboda haka magana da suka kawo ƙirƙira ne na ƙarya, shi yasa aka ce masa ifk, shi yasa akan faɗa masa me hadithul ifk, hadithul ifk. Saboda haka al-ifk shine mafi munin ƙarya. In ka ji aka ce maka al-ifk, mafi munin ƙarya. To wai kaji da rashin kunya da rashin hankali da hauka da dolanci irin na kafirai, wasu ke cewa wai Alƙur'ani wai mummunan ƙirƙirarren ƙarya ne. Wanda gashi ana karanta musu Alƙur'ani, kai da ka ji karatun Alƙur'ani wallahi ka san ba ƙirƙira ba ne, kuma ka san ba maganan abun halitta ba ne, ka san maganar mahaliccin halitta ne. Saboda yadda aka tsara shi, da yadda aka jera shi, da yadda aka inganta shi, da yadda aka fassala shi, da yadda aka yi shi dalla-dalla, da hikimomi da fasahohi, kai wallahi ka san ba maganar ɗan adam ba ne, ba zai iya tsara irin wannan ba. Amma kafiri da ke ɓatacce ne kullum, mara gaskiya, mara son gaskiya, kana kiransa kan gaskiya ne, shi kuma yana ƙoƙarin ƙwacewa ya koma kan hanyar rashin gaskiya. Amma in banda haka babu wanda zai ce Alƙur'ani ƙirƙiran ɗan adam. Amma duk da haka suka taurare, suka kangare, suka rufe ido, suka dage, suka daure, suka ce wa Alƙur'ani babban ƙirƙirarren ƙarya ne. Haka suka faɗa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aka ce wanda ya faɗi wannan maganar, inji Abdullahi bin Abbas, shine Nadr bin al-Harith. Nadr bin al-Harith shi ya faɗi wannan maganar, ya ce ai wani Alƙur'ani ba wani abu ne illa ifkun iftarahu, face wani ƙarya ne wanda shi Muhammadu ya ƙirƙiro shi, shi ne ya ƙirƙiro shi. Sa'annan wajen ƙirƙiro shi ma wai wasu Yahudawa sun taimake shi. Wai kuma sai aka ce wai wanda yake koya masa Alƙur'anin ma wani mutumin Rum ne.
Yake koya masa Qur'ani ɗin. To ai akwai cikakkiyar wauta da rashin hankali. Mutumin Rum Balarabe ne? Me ya haɗa shi da Larabci? Na'am malam.
ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
Allahu akbar. Allah ya ce ai wala qad na'lamu, hakika muna sanin cewa lalle su inna suna cewa wai inna ma yu'allimuhu bashar, wai wani mutum ne ke karantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai Qur'anin nan ba maganan Allah ba ne, wai tasuniyoyin mutanen farko ne, ƙirƙirarrun maganganu ne, wai wani mutum ne ke koyawa Annabi shi. Sai Allah ya ce to ai shi wanda ake cewa yana koyawa Annabi din, to ai shi ba Balarabe ba ne. Qur'ani kuma Balarabe ne, ko ba Balarabe ba ne, ko ɗan garin ku ne? Balarabe ne. Ga kamar yadda ake ɗauko ta ƙarya a ce wancan jikan Annabi ne, wai jikan Annabi ne, shi ba Balarabe ba ne, ba Balarabe ba ne, bai ma kama da Larabawa, ba a ƙasar Larabawa yake ba, ba Balarabe ne ya haife shi ba, kuma ba Balarabiya ce ta haife shi ba, baƙa ce ta haife shi, ko ba haka ba ne? Kuma baƙin fata ne ya haife shi, amma aka ce jikan Annabi ne. To ta ina aka haɗu? Kaga babu, ƙarya ce kawai ta son zuciya. Haka nan kuma su ma waɗannan suke cewa ai Ƙur'ani wai ƙirƙira ne wadda Annabi ya ƙirƙiro, wai wasu jama'ar Yahudawa suka taimake shi wajen ƙirƙirowa, sai a'a wanda ma ke karanta masa ke koya masa shine wani mutumin Rome, kaza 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 kaza, suka dai dinga kwane-kwane da kame-kame da hauka irin tasu, wai duk dan kar su karɓi gaskiya. Amma su a sanin kansu sun san wallahi Qur'ani ba maganan wani ba ne, wallahi ba maganan ɗan adam ba ne, maganan Allah ne. Saboda inda ba maganan Allah ba ne wallahi da ba haka ba, amma maganan Allah ne, maganan Allah ne. Amma in suka ce abu ƙirƙira ne, suka ce Annabi ya ƙirƙiro ne, ƙarya ne ya ƙago, kuma su sun kasa kagowa. Ka dubi wannan rashin lissafi ɗin. In shi Annabi Balarabe ne ma'abucin hikima, zai iya ƙirƙiro wani abu da Larabci, su me yasa ba za su ƙirƙiro shi ba? Su ma sai su ƙirƙiro.
أم يقولون افتراه.
Na'am.
قل فأتوا بسورة مثله ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Na'am.
أم يقولون افتراه.
Na'am.
قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات ودعوا من استطعتم من دون الله ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
In sun kasa fa.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
To qul in ijtama'atil insu wal jinnu.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Allahu akbar. Allah saka da alkhairi aramma. Aramma ya karanto mana ayoyi, ya karanta mana aya a suratu Hud, ya karanta mana aya a suratu Yunus, ya karanta mana aya a suratul Baqara, ya karanta mana aya a suratul Isra. Ta suratul Baqara Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina.
In kun kasance kuna cikin kokonto game da abin da muka saukarwa bawanmu, waye bawanmu? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga ana ƙara jaddada maka cewa annabi manzon Allah ne ko? Kuma bawan Allah ne ko? Ba a ce Allah ba ne, ba a ce yankin Allah ba ne, ba a ce mataimakin Allah ba ne, ba a ce wani juzu'i ne na Allah ba. Na ji wani ɗan bidi'a na ta surutu ranan, yana cewa ana cewa annabi ya ce wai an ce bambancin annabi da mutane wahayi ne. A'a, Allah da bai ce masa qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم.
Na'am, Allah ya saka alkhairi arama. To haka dai wannan aya da arama ya karanta tana tabbatar da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ɗan adam ne kuma bawa ne na Allah. Amma sai wancan ɗan bidi'an ke cewa wai ana cewa annabi wai shi wai bambancinsa da mu wahayi ne kaza kaza kaza. To me Allah ya ce? Shi annabi ɗin Allah ya ce masa kulka ce masa, kulka ce musu innama ana basharun mithlukum, iyaka kawai ni mutum ne irin ku, ne mutum ne irin ku, amma inda na bambanta da ku yuha ilayya, ni ana mun wahayi ne, ni annabin Allah ne, ni manzon Allah ne, ni ɗan aikan Allah ne. Allah ya daraja ni, ya karrama ni da wata martaba wadda ya fifitar da ni akan sauran halittu, amma dai bai fidda ni daga kasancewa ni ɗan adam ba ne. Kuma shi annabi bawan Allah ne. Shi yasa a farkon suran ma da muka fara karantawa ya fara ne da bayanin cewa manzon Allah bawan Allah ne. Kuma mun kawo wasu surori waɗanda farkon su ma sun fara da bayanin manzon Allah bawan Allah ne. Sa'annan yanzu gashi ma a Baqara, suratul Baqara, muna karanta aya wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. In kun kasance kuna cikin kokonto game da abin da muka saukarwa bawan mu. Waye annabi Muhammad? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In kuna kokonton cewa ba daga Allah ba ne shi ya kirkira, to shikenan kuma ai sai ku kirkiro inji Allah. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi. Ku zo da wani sura wanda yake misalin alqur'ani din mana, sai ku zo kuma da wata sura. Kuma wada'u shuhada'akum min dunillah, ai wada'u a'wanakum min dunillah, ku kira mataimakanku koma bayan Allah. Ba ku Laraba ba ne? Idan ba za ku iya ba, kowa ya ba da contribution ɗinsa na basiransa, na iliminsa, na fasaharsa. Ba kuna yi da fasaha da ilimi ba? To ku tara kanku, ku Larabawa, kowa ya kawo fasaharsa, ku yi wato taron taimakawa juna, ku kawo sura ɗaya kawai irin Alƙur'ani. In kuntum sadiqin, in kun kasance ku innan masu gaskiya ne cewa ƙirƙira annabi yayi ba maganan Allah ba ne, shi ya ƙago shi, shi ya ƙirƙiro shi. To ai in ya ƙirƙiro shi kuma abu mai sauƙi ne ku ƙirƙiro shi, da kuma Larabawa ne. Shi ba Larabe ne, ku Larabawa ne. Kaman kai Bahaushe ne, ni Bahaushe. Na kawo ta kalmar Hausa, kai ma sai ka kawo. Na yi wani shiri na wasu kalamai na Hausa, kai ma sai ka zauna a matsayinka na Bahaushe, wanda Bahaushe ya haifa, Bahaushiya ta haifa. Kai ma sai ka shiryo maganganu irin na Hausawa, ka kawo irin nawa. To kuma waƙa zalika Larabawa, Qurayshiyawa, ai kuma Larabawa ne, kuma masu fasaha ne. In kuna cewa annabi ya ƙirƙiro Alƙur'ani ne dake da Larabci kuka je shi, to kuma ku ƙirƙiro mana. Sai Allah ya ce fa in lam taf'alu, in har ba ku iya aikatawa ba, ba ku iya kawo sura ɗaya tak irin Alƙur'ani ba a matsayinku na Larabawa, a matsayinku na masu fasaha, a matsayinku na masu iya jujjuya kalmomin Larabci, masu zalaƙa, idan har ba ku iya kawo sura ɗaya irin Alƙur'ani ba, to walan taf'alu, har abada ba za ku iya aikatawa ba, kuma dama ba za ku iya ba. Walan taf'alu, ba za ku taɓa iyawa ba. To tunda ko ba za ku iya ba, Sai ku miƙa wuya, ku yarda, ku sakankance cewa Alƙur'ani littafin Allah ne. Suratul Hud kuma Allah yake cewa am yaqulu naftara, ko Allah ce suna cewa Annabi Muhammad ya kirkiri Alƙur'ani. Sai Allah ce to ka ce musu su zo da me? Fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftarayat. Ku kawo wasu surori, ku zo da wasu surori 10, ko ƴan madaidaita ne ma da suke da farko da ƙarshe guda 10, waɗanda aka ƙirƙiro su kamar yadda kuka ce Annabi Muhammad ya ƙirƙiro Alƙur'ani. To ku kawo ko da wasu ƴan madaidaitun surori ne guda 10, ku kawo su, ko ba ku ƙirƙiro su. In kuntum sadiqin, in kun kasance ku masu gaskiya ne a cikin maganar da kuke cewa. Allah ya sake faɗa a suratu Yunus yace am yaqulu naftara qul fa'tu bi suratin mithlihi. Allah ya ce sun ce Annabi Muhammad ya kirkiro Alqur'ani ne. Allah ya ce to ka ce musu su zo da sura ɗaya tak, kamar yadda aka ce su kawo sura a can suratul Baqara, nan ma sura aka sake maimaita musu, aka yi challenging ɗinsu. Saboda haka challenges ɗin da aka yi musu suna da yawa, suka kasa kawowa. Lokacin da aka saukar da Alƙur'ani, Larabawa suna ji da fasaha da iya juya kalmomin Larabci da iya tsara abu na Larabci. Kana yin wani abu saboda fasaha Larabci na Balarabe ma sai ya maka waƙa yanzu yanzu, ya maka zambo kuma ta shiga duniya. Wata matan wani Balarabe ma ta ɓata masa a da, sai ya dube ta ya mata waƙa. Shi yasa kana karanta littafin balaga ma zaka samu waƙen. Yace wai dube ta taftahu faman, dube ta tana wangale wani baki. Idza ra'aitahu tawahhamtahu baban minan nari yuftahu. In kaga bakin daga nesa zaka ɗauka wani kofan wuta aka buɗe. Yace idan kaga bakin zaka ɗauka wani kofan wuta aka buɗe, kuma waƙa ta shiga duniya, waƙen ya shiga duniya. Wata mata kuma ita ma waƙa zalika ta taɓa cutar da mijinta, shi ma Balarabe ne. Da ya tashi sai ya mata waƙe bayan ya sake ta, yace kai, yace dhahaba al-himaru bi ummi amrin fala raja'at wala raja'a al-himar. Yace jaki ya ɗauki uwar Amru, matan da ta ce uwar Amr, jaki ya ɗauki uwar Amru ya tafi da ita, kai fala raja'at, kada Allah ya sake dawo da ita. Wala raja'a al-himaru, jakin da ya ɗauke ta ma kada Allah ya sake dawo da shi. To lokacin Larabawa suna kafafa, suna ji sun kai a ilimin Larabci da iya juya maganganu na Larabci da balaga da fasaha da zalaka da komai. Sai aka ce musu ƙarya kuke yi, Allah zai gwada muku ba ku kai ba. Shine aka sauka da Alƙur'ani. Aka sauka da Alƙur'ani dan a kalubalance su da abin da suke kafafa da shi. Ka san wani iko na Allah, in ya tashi aiko annabi, ya tashi aiko manzo, sai ya turo manzon da mu'ujizar ko mu'ujiza mai kama da abin da mutanen ƙasar suke kafafa da shi. Kaga da Allah ya tashi aiko Annabi Musa, sai ya aiko shi da mu'ujiza da ke kama da sihiri, amma ba sihiri bane. Dan me? Dan aiko shi cikin mutane ne masu sihiri da suka shahara da sihiri, dan su buga da wannan abin da ya zo da shi ɗin, su sani cewa abin da ya zo da shi ɗin ba sihiri ba ne, sako ne daga Allah. Annabi Isa da Allah ya tashi turo shi, sai ya turo shi da abin da ya shafi likitanci, magani. Saboda ya aiko shi ne cikin mutane da suke kafafa da sanin likitanci da harkar magani da harkar kiwon lafiya. Sai aka turo shi yubri'ul akmaha wal abrasa wa yuhyil mauta ko bi idnillah. Sai aka turo shi yana warkar da makaho, makaho wanda da idanunsa sun gama macewa ba sa gani. Annabi Isa alaihi salam cikin yardan Allah in ya shafe shi mai addu'a sai ya dawo yana gani. Wani likita ne zai iya wannan? Babu. Kuturu wadda hannayensa suka riga suka zama abun nan, yatsunsa sun guntule. Annabi Isa da izinin Allah in ya shafe shi ya masa addu'a sai yatsunsa su dawo. Kaga ai likitocin wannan lokacin dole su shafa wa kansu ruwa, kuma ruwan sanyi. Sun san wannan aikin ba irin aikin su bane, dan ba za su iya ba. To Annabi Muhammad kuma da Allah ya tashi aiko shi, ya aiko shi ne cikin Larabawa.
Laraba da suke kafafan sun san larabci, sun san kalmomin larabci, sun iya jujjuya kalaman larabci, sun iya shirya abubuwa na larabci. Sai Allah ya turo da Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu'ujizansa shine Alƙur'ani. Ya tabbata ma hadisi a ya zo a Sahihu Muslim, hadisi na 134, hadisi ne na Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani annabi daga cikin annabawa face an bashi wani abu na ayoyi na mu'jizozi wadda 'yan mutanen da aka turo shi zuwa gare su sun gan shi, sun ga wannan mu'jizar, sun ga waɗannan mu'jizozi ɗin, za su yi imani da shi. Yace ni wa inna ma kana alladhi utituhu wahyan awhahu Allahu ilayya fa arju an akuna aktharahum tabi'an yawm al-qiyamah. Annabi ya ce duk annaba da aka turo su a baya an ba su mu'jizozi wadda za su gwadawa mutanensu don mutanen su yi cewa su annabawan Allah ne, su manzannin Allah ne. Yace amma ni abin da aka bani alqur'ani shi aka bani, shine littafi na kuma shine mu'jizata, shine littafi na shine kuma mu'jizata. Dan mutanen wannan zamanin za su yi ƙoƙarin ƙirƙiro irin alqur'ani ba za su iya ba. Saboda haka ma aka dinga saukar da ayoyi, wani gurin a ce ma qaf, wani gurin a ce maka sad, wani gurin a ce maka hamim, wani gurin a ce maka alif lam ra, wani gurin a ce maka alif lam mim ra, wani gurin a ce maka alif lam mim. Kowanne aka kawo aka ce to in kun san kuna da ilimi, kun san abin da ku fassara wa'annan, duk babu wanda iya motsawa. Ku fassara su, ba su iya ba. Ku zo da wata sura irin alqur'ani, kwatankwacin abin ɗin qur'ani, ba su iya ba. Aka ce su zo da surori ko 10 madaidaita waɗanda ba masu tsawo sosai ba, su yi haɗaka fa tsakaninsu dukansu larabawan, kowa ya kawo fasaharsa. Ina dukansu babu wanda ya iya. Shi ne sai Allah ya maida musu da raddi, sai Allah ya ce qul in jitama'atil insu wal jinnu. Allah ya musu raddi a cikin suratul Isra, yace kace inda mutane da aljanu gaba ɗaya za su taru ala ayyatu bi mithli hadha alquran, akan cewa suna son su zo da kwatankwacin irin wannan alqur'ani din, la ya'tuna bi mithlihi, ba su iya zuwa da kwatankwacin sa ba, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da shashen su sun kasance mataimakan shashe ba za su iya ba. To wanda ko sun gaza ba su iya ba, me ya kamata gare su shine su sallama su yi da alqur'ani maganan Allah ne. Amma yadda haka ba su yadda ba, suka dinga cewa ƙarya ne. Wani gurin su ce alqur'ani bokanci ne, wani gurin su ce alqur'ani sihiri ne, wani gurin su ce alqur'ani waƙa ne, annabi mawaƙi ne, alqur'ani sihiri ne, annabi masihirci ne, alqur'ani bokanci ne, annabi boka ne. Da Allah ya ce alqur'ani ko ɗayan waɗannan baya ciki, ba bokanci bane, ba sihiri bane, sa'annan kuma ba waƙa bane, sa'annan ba tasuniyoyin mutanen farko bane. To kaji abinda wannan kafiri Nadr bin al-Haris yake cewa in hadha illa ifkun iftarahu. Wannan alqur'ani din ba komai bane face ƙarya ne kawai wanda Muhammadu ya kirkiro shi. Wa a'anahu alaihi qaumun akhar, kuma wasu mutane na daban ma suka taimake shi wajen kirkiro alqur'ani din. Wai wasu mutane ne na daban suka taimaki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajen kirkiro alqur'ani din, wai daga cikin Yahudawa. Wai a cikinsu akwai wani wai Addas Maula Huwaitib bin Abdul Uzza, wato wani bararren bawa na Huwaitib bin Abdul Uzza. Akwai wani kuma da ake ce masa Yasar Maula Ala bin al-Hadrami, shi ma wannan Yasar din bararren bawa ne na Ala bin al-Hadrami, da Abu Fukaiha ar-Rumi. Wai su ne suka taimaki Annabi wajen kirkiro alqur'ani ɗin nan. Wanda ya faɗi wannan magana shine waye? Nadr bin al-Harith al-Abdari, shi ya faɗi wannan magana. Allah ya ce faqad ja'u zulman wa zura, hakika sun aikata zalunci da kuma ƙarya. Domin ja'a da ata, Laraba suka yi amfani da shi a matsayin fa'ala. Ja'a fa'ala, faqad ja'u zulman ay faqad fa'alu zulman wa zura.
Yakan iya zuwa ba ma'anan fa'ala. Wasu kuma suka ce a'a, wa qad ja'u zulman wa zura innan ana kaddara ba'un a gurin. Sai a ce me kenan? Sai a ce faqad ja'u bi zulmin wa zurin. Hakika sun zo da wani irin zalunci da kuma wani irin ƙarya da suka ce wai alqur'ani ƙirƙiran manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, wai ba daga Allah yake ba. Allah ya ƙaryata su. Allah ya ce ƙarya suke yi, ba gaskiya ba ne. Wanda ya saukar da Qur'ani shine waye? Shine Allah. Anzalahu allazi ya'lamu sirra fis samawati, wanda za mu karanta ayar a gaba. Sai Allah ya ce mai malam.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
Allah ya ce wa qalu, kuma suka ce asatirul awwalin, wai alqur'ani innan tasuniyoyin mutanen farko ne. Iktatabaha ai istaktabaha ai amara ahadan ay yaktubaha lahu, shine ma'anan iktatabaha. Wai tasuniyoyin mutanen farko ne annabi ya umarci wani ya rubuta masa shi, ya rubuto masa, ya rubuto masa, ya rubuto masa, kuma aka zo aka dinga koya masa safiya da yammaci yana haddacewa. Kaga wannan maganar banza ce. Shi bai faɗan ya san ƙarya yake faɗa, ya san kuma shi maƙaryaci ne, ya san kuma alƙur'ani ba ƙarya ba ne, ba maganar mutum ba ne. Da an ce wannan maganar mutum ne, ya zaka iya ganewa. Musailamatul Kazzab da ya dinga kirkire-kirkiren ƙaryansa, ai daga jin kirkire-kirkiren ka san cewa na ƙarya ne, ba maganar Allah ba ne. In aka ce an wa Annabi Muhammad wahayi, sai ya ce ai ne ma ɗazu ɗazu mala'ika na ya tafi. Ya to me ya aka maka wahayi? Wani ya ce alfilu malfilu wa ma adraka malfilu lahu dhanbun dawilun. Wani gurin kuka ji wal hasidati hasda waz zari'ati zar'a wal mughanniyati ganna. Kaji mahaukaci. Wai shi ma wahayin da aka masa kenan. Wai wahayin da aka masa kenan. Ai da kaji wannan babu wani zaki, babu wani alamar fasaha, ba wani tsari, ba wani jeri yadda alqur'ani yake. Ai da kaji alqur'ani wallahi ka san maganar Allah ne. Ba ka jin nutsuwa ma. Yanzu ana karanta maka alqur'ani, wallahi malam duk yadda ka shiga wani hali da izinin Allah sai ka ji nutsuwa. Ai ka san maganar mahaliccin ka ne. Ko yaro ɗan ƙarami da bai fara magana ba, ɗauko Qur'ani kana karantawa wallahi sai ya nutsu. Ni na sha gani, mujarrab ne a gurina. Da ka zo ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka fara karatu sai ga ɗan yaro jinjiri ya ƙura maka ido. Ko da yana kuka ne sai ya shiru, wallahi ya san maganar mahaliccinsa ne. Kun san jinjiri akan haife shi akan fitira. Kullu mauludin yuladu alal fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Da akan haife shi ne akan fiyo tauhidi, gangariyan tauhidi. Akan tauhidi ake haifanka. Inda zaka rayu a haka baka haɗu da wani mushriki ba, baka haɗu da wani bidi'a, wani dan bidi'a ba, zaka taso ne a matsayin mai gangariyan tauhidi. Amma in ka faɗa hannun ɗan bidi'a aka dinga shuka maka shubha, ana yaɗa maka ita a zuciyarka, to sai ka taso da wannan shubhar, sai ka taso kana shirka, sai ka taso kana kira wani in zaka faɗi, sai ka taso kana neman taimakon wani, sai ka taso kana kai kukanka wurin wani. Saboda wa'annan mushrikai sun maka reno kuma sun sa maka shirka a zuciyarka. To suka ce wai wannan asatirul awwalin, wai tasuniyoyin mutanen farko ne, iktatabaha, wai Muhammadu ya nemi a rubuta masa su, aka dinga rubuta masa. Fahiya tumla alaihi bukratan wa asila, sai ya zamana wa'annan tasuniyoyin farko din ana karanta masa su safiya da maraice wajen yin haddace su. Ana karanta masa su safiya da maraice. Ko da ke tumla din akan ce shifta, ana masa shiftansu don al'imla ko al'imlal shine ka dinga gayawa mutum abu, wato dictation. Kana faɗa mutum na rubutawa, kana faɗa mutum na rubutawa, kana faɗa mutum na rubutawa. To ta iya yiwa su ce ai ana faɗawa annabi tatsuniyoyi ne yana rubutawa. To annabi kuma baya rubutu. Annabi baya rubutu kuma baya me?
Kafin a saukar masa da Alƙur'ani baya rubutu baya karatu. Shi ummiyi ne. Kun san me ummi? Na? Me ummi? Me yasa aka ce wanda baya rubutu ummi? Me yasa aka ce wa wanda bai iya rubuta ba ummi? Bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Me yasa aka ce masa ummi? To wani garin aka bani? Dan ni na fi sa a gaya min garin tukunna inji ko ina son garin ko ba na son sa. To na a'a, ni Makka da Madina nake so. An ce masa ummi saboda yana nan ne kamar yadda mamansa ta haife shi. Huwa kama waladatuhu ummuhu. Saboda ku an haife ku ba ku san komai ba. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Allah ya fito da ku daga cikunan iyayenku, daga cikunan iyayenku mata ba ku san komai ba. Ba abin da ka sani. To shi yasa ake cewa ummi shine wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, yana nan ne dai kamar yadda mahaifiyarsa ta haife shi. Saboda haka annabi kafin a saukar masa da alƙur'ani, annabi ummiyi ne. Wato kafin a saukar masa da alƙur'ani bai iya me ba, bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Inda ya iya rubutu ya iya karatu da sun samu gurin dogara. Da sun samu gurin me? Gurin dogara. Shine ma a wata ayar Allah madaukakin sarki yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da har ka iya rubutu, ka iya karatu kafin a saukar da alƙur'ani, Allah ya ce lartabal mubtilun, da wa'annan kafirai wato masu ƙoƙarin ƙaryatawa maɓarnata, Allah ya ce da za su dinga yin kokonto. Ce a ai dama ya iya rubutu kawai shi ƙirƙiro shi. To sai Allah ya sa shi ma bai ma iya rubutu ba kafin lokacin, bai ma iya karatu ba. Amma duk da haka saboda kafircin kafirai kar su karɓi gaskiya, kar su yarda da ita, suka ce annabi da ya ƙirƙiro, kuma su sun kasa ƙirƙirowa. Ƴan har sun yarda shi ya ƙirƙiro, me yasa su ba su ƙirƙiro ba? Su ma larabawa ne irinsa. Ashe tun da su ba su iya ƙirƙirowa ba, ashe ƙarya ne shi ma ba shi ya ƙirƙiro ba. Shine ma'ana Allah yake ba da amsa, ya ce ƙul, ka ce musu. Na'am.
قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما.
Allahu akbar. Allah ya ce ƙul, ka ce musu, shi alƙur'ani ɗin nan ba ƙirƙirowan wani ba ne, ba tsarin maganan wani ba ne, ba ni na ƙirƙire shi ba, don ba zan iya ƙirƙiransa ba. Maganan Allah ne. Sa'an nan kuma in kuna cewa an mun shiftan wai tatsuniyoyin mutanen farko ne alƙur'ani, ana mun shiftansa ina rubutawa, to ni ban iya ma rubutu ba. In kuma kun ce ba ma ni nake shiftan ba, kamar yadda suka fasara tumla alaihi tuqra'u alaihi ko tulqa ilaihi bukratan wa asila, ana jefa masa su waɗannan tatsuniyoyin farkon safiya da maraice, wai yana haddace su, inji kafirai haka suka ce wai alqur'ani tatsuniyoyin mutanen farko ne. Shine Allah ya ce ko kaɗan wallahi alqur'ani bai kama da tatsuniya ba. Alqur'ani ba tatsuniya ba ce, ba kuma ƙirƙiran wani mutum ba ne, maganar Allah ce. Maganar waye? Maganar Allah ne. Shine Allah ce qul anzalahu allazi ya'lamu sirra fi samawati wal ard. Allah ce kace wanda ya saukar da alqur'ani ɗin nan shine wanda yake da sanin sirri, shi ke da sanin gaibin abin da ke cikin sammai da kuma abin da ke cikin ƙasai. Waye kenan? Allah. Innahu kana ghafurar rahima. Lalle shi Allah ɗin nan ya kasance mai yawan gafara ne kuma rahima, mai yawan jin kai ne. Wannan an kira su ne zuwa ga su tuba. Allah a kowane lokaci ya fi son ka tuba, ka dawo kan hanyar gaskiya, ka tafi aljanna. Allah ba so yake ka tafi wuta ba. Wallahi Allah yana son mu da tuba. Allah kuma na son ya gafarta mana. Allah yana son mu gyara laifukan mu kuma ya karɓe mu, amma ba ma gyara. Wallahi tuba da Allah ya saka mana, Allah ya mana ni'ima. Allah ya mana ni'ima. Inda Allah ya ce ba tuba, wallahi dukanmu, wallahi tallahi dukanmu sai mun tafi wuta.
Da ma mai tafiya aljanna. Inda Allah ya ce ba tuba, ya rufe ƙofar tuba, wallahi dukan mu sai mun tafi wuta. Amma Allah da ke mai rahama ne, sai ya bar mana ƙofar tuba a buɗe, kuma ya ce in muka tuba zai karɓe mu, kuma zai mana gafara. Saboda haka ko da kana yin wani abu ne wanda bai dace ba, sai Allah ta'ala ya gwada maka fa tuba ƙofar ta a buɗe yake, tuba mana. Ku wayannan masu karanta Alƙur'ani din, ku tuba, ku karɓi cewa Alƙur'ani maganan Allah ne, ba maganan wani ba ne, ku yi imani da shi. Ku tuba daga abin da kuka faɗa a baya, ni Allah mai yawan gafara ne kuma mai yawan jin kai ne, zan gafarta muku kuma zan ji kanku. Shine hikimar kawo wa kana innahu kana ghafurar rahima. Lalle shi Allah ya kasance mai yawan gafara ne kuma wato mai jin kai ne shi Allah. In ka tuba zuwa gare shi sai ya karɓe ka, in ka koma zuwa gare shi sai ya karɓe ka. Da haka ku masu karanta Alƙur'ani in nan ku koma zuwa ga Allah, Allah zai karɓe ku. Amma duk da haka da dama daga cikin su ba su karɓa ba, ba su yarda ba. An karanta Alƙur'ani ɗin sun ji, amma suka ce a'a. Wasu suka ce sihiri ne, wasu suka ce bokanci ne, wasu suka ce tasuniyoyin mutanen farko ne, wasu suka ce mafi munin ƙirƙirarren ƙarya ne. Kowa da irin abin da ya faɗa game da Alƙur'ani daga cikin kafiran baya, kuma suka ki amincewa. Haka ɗin kuma ya zama bala'i wa waɗanda suka ki amincewa suka tafi ga Allah a cikin haka. Duk waɗannan mutane da muke magana akan su yanzu babu ɗaya daga cikin su wanda ke raye, duk suna can gurin Ubangiji. Kowa ya je ya tarar da abin da ya yi, in alkhairi ne ya tarar, in sharri ne ya tarar. Ka ƙaryata Alƙur'ani, kana can kana saduwa da abin da ka gabatar na ƙaryata Alƙur'ani, ka ci gaba da cin karanka ba babbaka, ka saba wa Allah, ka yi abin da kake so. To don haka Allah ya ce innahu kana ghafurar rahima. Lalle shi Allah ya kasance mai yawan gafara ne kuma mai yawan rahama. Ku tuba zuwa ga Allah zai gafarta muku. Ku daina cewa Alƙur'ani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ne aka dinga rubuta masa, ana rubuta masa, ana kufo masa daga tasuniyoyin mutanen farko, kuma aka zo ana karanta masa wa'annan tasuniyoyin safiya da maraice, ya haddace su, wai su ne ayoyin Alƙur'ani. Wallahi ƙarya kuke yi. Allah ya ce inda sun tuba zuwa ga Allah, suka koma zuwa ga Allah, Allah zai karɓe su. Saboda haka Alƙur'ani maganan Allah ne. Sai Allah ya ce qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ard innahu kana ghafurar rahima. Sai Allah ya ce kuma
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
Har yanzu dai suna kalubalantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce a'a, wa qalu ma li hadha rasul. Suka ce me ya samu wannan manzon ne? Wai an ce manzon Allah ne, wai an ce annabin Allah ne, amma yana cin abinci iri yadda muke ci, yana shan abun sha yadda muke sha, kuma yana fita neman abinci, yana fita neman abun sha, har ma kasuwa yana tafiya, amma kuma a ce shi annabi ne, duk mu ɗaya ne. Ƙarya yake, shi ba annabin Allah ba ne, shi ba manzon Allah ba ne. Inda shi manzon Allah ne, ai ba zai je kasuwa ba. Ina manzon Allah kuma zai je kasuwa sai ya nemi abincin da zai ci. Yana annabin Allah amma kuma sai ya je kasuwa ya nemi abin da zai sha. Yana yawo da mu a cikin kasuwa, yana harkar kasuwa tare da mu, amma a ce manzon Allah ne, kai mu ba mu yarda ba. Wa qalu ma li hadha rasul, suka ce me ya samu wannan manzo? Ya akulu ta'ama, yana cin abinci. Ai inda shi manzon Allah ne bai kamata ya ci abinci ba, bai kamata ya ci abinci ba, sai dai kawai ta rayuwa haka Allah ya dinga sa shi kawai ji ya koshi. Inda shi annabin Allah ne, shi manzon Allah ne. Amma cin abincin da yake yi ya gwada mana shi ba annabin Allah ba ne. Shan abin sha da yake ya gwada mana shi ba annabin Allah ba ne, shi ba manzon Allah ba ne. Yawo da yake a cikin kasuwanni yana harkar kasuwa da mu, to shi ba manzon Allah ba ne. Inda shi manzon Allah ne, annabin Allah ne, ai ba zai je kasuwa ba. Ko ba haka ba ne? Ka san har mutanen mu a yau suna irin wannan? Yanzu inda malami zai je kasuwa, yanzu ga wannan araman da ke gefen nawa injiniya ne. In gaje ka samu ka same shi yana warware maka injin, yana haɗa ta, A daina ganin shi anan, ba Qur'ani kawai ya sani ba. Bayan ya san Alqur'ani zai warware maka injin, ya warware maka ita, ya maka kace-kace da ita, sa'annan kuma ya sake haɗa ta, kuma dole ka biya shi. Ko ba haka bane? Dole ka biya shi, kuma Allah ya halatta masa. Amma yanzu in wani ya ce ta a rama kai ko me kai ka ga wannan aiki, a rama kai ko me kai ka ga wannan aiki, ai bai kamata a ce a ramomi suna irin wannan aiki ba. To sai aikin me za su yi? Su je kwaram kenan, su je roko, su roki wancan. Inda in suna zuwa roko ba za su yi daraja ba, ai ba za su yi martaba ba. Yanzu ka je gidan wancan ka ce sammun, ka je gidan wancan ka ce sammun, ka je gidan wancan ka ce gutsura mun, ka je gidan wancan ka ce dosana mun. Gobe idan ya ganka ma daga nesa ya ce ga can wancan fitinannen na zuwa, da Allah in zo ku ce bana ne. Amma duk wani abin da zaka je dan ka nemi na kanka ka je kai. Ko wani ya rena maka hankali, ya rena wa kansa hankali ne ba kai ba. Ka je ka yi kasuwa kowace iri ka yi ta. Ina fata muna fahimta. To saboda haka suke cewa wai abin da suke challenging ɗin manzon Allah da shi, me yasa yake cin abinci? Kuma a matsayinsa shi ne annabin Allah, shi ne manzon Allah. To Allah shi da kansa shi yake ba su amsa. To manzon Allah ba sai ka wahala ba, ni zan ba su amsa. Kafirai ne daƙiƙai, ba su da basira, ba su da fahimta, zan ba su amsa. Allah ya ce ai ba shi kaɗai ba ne manzon da ya fara cin abinci. Annabi Nuhu ba annabi ba ne, ba manzo ba ne, bai ci abinci ba. Su ma mutane zaka suka gaya masa. Arama ka tuno ayan ne?
فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Magana mai kyau.
وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون.
Arama Allah sun duma ka a cikin aljannan Firdausi. Mutanen Annabi Nuhu, kun ji abin da suka faɗa? Suka ce wa Annabi Nuhu, suna gaya wa junansu, suna gaya wa juna, amma musamman masu faɗan wannan maganan waɗanda suka ƙaryata haɗuwa da Allah gobe kiyama, waɗanda muka yi musu ni'ima in ji Allah, muka wadata su, muka ba su dama suna ta walwala ta duniya, kuɗi ya samu, su ne masu wannan maganan. Mala su ne manya-manyan garin ai, manya-manyan fada, manya-manyan makusanta, masu hali, masu faɗa a ji a gari. Suka ce a ai ya za ku yi ku bi wannan mutum? Ba kowa bane shi, ba wani manzon Allah bane, ba wani annabin Allah bane, ƙarya yake yi. Annabin Allah ne, amma yana cin abin da kuke cin irinsa, yana shan abin da kuke sha, kuma amma zai ce muku shi annabin Allah ne? To in har kuka kuskura kuka yarda, muna gaya muku. Kun ga dama su mala'u ne suke faɗa ai, yanzu ma ba mala'u ne suke kange na ƙasa da su ba, ƴan koransu. Idan aka ce Allah ɗaya ne, ko kuma idan aka ce abi Allah, ko aka ce ayi wa Allah ɗa'a, duk wanda suke ƙarƙashin oga, sai oga ya ce ko kun yarda, wallahi kuka yarda kuka abin nan kaza, za mu kore ku gurin aiki. Ko ba haka bane? In kuka yarda kuka shiga cikin magana kaza, to kun tafi kenan. To kaga in imani bai ƙarfi ba, kowa ya ga jarmiyarsa za ta zama baka, sai ce wallahi ba zai yi ba. Kaga wayancan su mala'u din suke gaya wa sauran jama'a, suke ce musu ai idan kuka bi Nuhu ɗin nan, mutum ne yana cin irin abin da kuke ci, kuma yana shan irin abin da kuke sha, za ku yi da ku bi shi? In kuka bi shi lalle ku inna a wannan lokacin kuna cikin wa'anne? Kuna cikin asararrun mutane. Kaga su ma aka sai ga annabi waye? Annabi Nuhu. Amma kuma annabi Nuhu hakan ya sa ya daina cin abinci? Yana ci. Saboda haka ya ci gaba da cin abinci, ya ci gaba da shan abin sha, kuma cin abinci da shan abin sha din bai hana shi ya zama annabi ba, bai hana shi ya zama manzo ba. Saboda haka kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cin abinci da shan abin sha da yawo cikin kasuwanni ba zai hana ka zama manzon Allah ba, ba zai hana ka zama annabin Allah ba, ba zai hana ka zama ɗan aikan Allah ba. Kai manzon Allah ne, kai annabin Allah ne, kai ɗan aikan Allah ne.
Saboda haka Allah ya ce suka dinga cewa mali hadha rasul, me ya samu wannan manzon ne? Yawaye gari ya akulu ta'ama, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaq, kuma yana yawo a cikin kasuwanni. Ai inda shi annabin Allah ne kawai sai ya zauna a gida, Allah ya ta sauko masa da abinci kawai. Yawwa, sai ya zauna kawai abinci, wato ya zauna a gida, Allah ya dinga sauko masa da abinci, ba sai ya fita ya je wani guri ba. Amma ƙarya kawai yake ta yana cewa shi annabin Allah ne, sai ya fita ya nemi abin da zai ci, sai ya fita ya nemi abin da zai sha, sai ya fita yana gogayya da mutane cikin kasuwa. Kai, in ma manzo ne, laula unzila ilaihi malakun, me yasa ba a saukar masa da wani mala'ika suna tafiya tare ba? Ai da sai a saukar masa da wani mala'ika, fa yakuna ma'ahu nadhira, sai mala'ikan ya kasance mai gargaɗi tare da shi. Ta in ya ce kaza kaza ne, sai mala'ika ya ce eh gaskiya gaskiya ka faɗa, gaskiya ka faɗa. To in sun ga mala'ikan za su tsaya? In sun ga mala'ikan za su tsaya? Mala'ika ya fi ƙarfi su gan shi a surarsa. Da ran da ka ga mala'ika asalin surarsa, wallahi mutuwa za ka yi. In dai ka gan shi a asalin surarsa da aka halicce shi a kayi, in dai ba ya yi tashakkuli ba ya juya zuwa ga surar ɗan adam, in ka gan shi a asalin shigansa na arama.
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
To ka gani, duk wannan raddi ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa wa'annan kafirai marasa kan gado, marasa lissafi, marasa fasali, marasa sanin abin da yake daidai. Kullum a cikin ɗimuwa suke da rashin sanin ya kamata, da rashin sanin daidai, da hauka. Duk wannan raddi ne Allah yake musu subhanahu wata'ala. Suka ce laula unzila ilaihi malakun, me yasa to da ba a saukar masa da wani mala'ika ba, fa yakuna ma'ahu nadhira, ya kasance mai gargaɗi tare da shi. Ko kuma me? Akwai sauran lokaci da mu iya karanta aya ko lokaci yayi? A'a, za mu tsaya haka, za mu dakata a nan. Saboda haka abin da suke tuhumar annabi da shi kenan. Don me za a ce annabi yana cin abinci? Don me za a ce annabi yana shan abin sha? Don me za a ce annabi yana yawo cikin kasuwanni? To insha Allah gobe za ku ci gaba da jin irin tambayoyin da suka kawo wajen su kure manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba su iya kure shi ba, Allah ya kure su. Damun Allah yana taimakon manzanninsa da wanda suka yi imani cikin rayuwar duniya da kuma ranar da shaidu za su tsaya, Allah ba zai bari a tozarta su ba. Saura minti 3 kacal ko 2, in akwai mai tambaya zai iya yin tambaya kafin waɗannan mintoci guda 2 ko 3 su cika. Saboda haka lokaci don tambayoyi ga masu tambaya in akwai. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Su da suke cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi
Wasallam. Su da suke cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam
ba mutum ba ne,
ba mutum ba ne.
A wanda mataki suka ajiye shi?
A wani mataki suka ajiye shi? To sai a tambaye su. Shi kullum muke tambayan sa, ai ba su ba mu amsar ba har yanzu. Kace to waye shi? Mala'ika ne? Allah ne? Abun bauta ne? Waye shi? Kullum mun tambaya har yanzu ba su ba mu amsa ba. Irin wannan tambayar da kai mu ma mun irin tambayan muna jiran amsa har yanzu ba mu samu ba. To gashi an ƙara muku tambaya, wai annabi waye ne in ba mutum ba ne? A ba mu amsa daga nan zuwa gobe ko daga nan zuwa dare insha Allah. Waye shi in ba mutum ba? Na'am. Ina ga lokaci ma ya cika. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah ya fi mana. Ayi karatu da ayi haƙuri da karatun, kusan a doddogare ne karatun yamma sai a silo. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah ya fi mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Aram Allah saka alkhairi. Shakarallahu sa'alaikum. Wa ahsana ilaykum jamila.